Magana, Bola Ahmed Tinubu ya yi wa Obasanjo wankin babban bargo, ya masa kaca-kaca, kuma ya bayyana wani muhimmin abu guda ɗaya wanda Obasanjon ya kasa a lokacin yana shugaban ƙasar Najeriya. Ku biyo mu don jin wani abu ne wannan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa shugaba Buhari bisa mayar da ranar 12 ga watan Yuni ta zama ranar dimokuraɗiyya. Tinubu ya yi wannan yabawar ne yayin da yake yin shagube ga tsaffin shugabannin ƙasar nan Olusegun Obasanjo, marigayi Umaru Musa 'Yar'adua da Jonathan. Tinubu ya bayyana Buhari a matsayin Mr. Democrat yayin da yake yaba masa bisa karrama shi da lambar yabo ta ƙasa ta GCFR. Bola Tinubu, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, ya yi wa tsofaffin shugabannin ƙasar nan Olusegun Obasanjo, Umaru Musa 'Yar'adua da Goodluck Jonathan shagube bisa gazawarsu wajen tunawa da ranar 12 ga watan Yunin shekarar 1993. Tinubu ya kuma yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa tunawa da Abiola da zaɓen ranar 12 ga watan Yuni, inda ya bayyana shugaban ƙasar mai barin gado a matsayin Mr. Democrat. A cewar zaɓaɓɓen shugaban ƙasar, shugaba Buhari ya kafa tarihi, sannan babu wanda ya isa ya musanta gudunmuwar da ya bayar wajen ci gaban ƙasar nan, inda ya ƙara da cewa gudunmuwar da ya bayar ta fi ta Obasanjo da sauran tsaffin shugabannin ƙasar nan. A kalamansa, shugaba Buhari, ka nuna ƙwarin gwiwa sannan ka yi hukunce-hukunce masu tsauri waɗanda wasu suka kasa yi. Ɗaya daga cikinsu shine tunawa da rashin adalcin da aka yi na soke zaɓen shekarar 1993 da mayar da ranar 12 ga watan Yuni ranar dimokuraɗiyya, sannan da karrama Chief MKO Abiola da babban lambar yabo ta ƙasa kamar yadda ya kamata kowa ya yi. Ka tuna da tarihi domin warkar da raunin da aka yi a baya. Tinubu ya dai yi wannan furici ne a ranar Alhamis 25 ga watan Mayun shekarar 2023 bayan ya karɓi lambar yabo ta GCFR daga hannun shugaban ƙasa mai barin gado Muhammadu Buhari. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.